To madalla, Asma'un Kano da Kaduna da Gombe da Yobe da Katsina da Zaria da Abuja, Asma'un Kwatano Universal Taku Baby Nice na ƙara dawa a cikin labarin bazawara mai burin ilimi. To, a shirin da ya gabata mun ji bayan gwagwarmayar da kika sha. Mun ji wani attajiri ɗan kasuwa fitacce da kika ce ya fito, matar shi ta rasu da 'ya'ya takwas. Kika aminta kika yadda za ki riƙe suke musu tarbiyya, ke kuma 'ya'yanki uku. Ya ce sai dai ki riƙe masa 'ya'ya naki kuma ki ja baya da su. To ya akai?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To gaskiya a wannan lokacin ya ja zaman matsala domin ya sa 'yan uwana ma sosai sun ji haushi na. To kuma ni ya zan yi Asma'u, yaran nan da wana ya matsanta ma cousin ɗina. Isa suka tafi da 'yan uwana su su huɗu aka kai su gurin kakarsu, kakarsu ta ce wallahi ba za ta karɓa ba. Da aka matsa aka bar biyun maza, aka bar aka damun da macen, yana zuwa ta zube mishi 'ya'yan.
To shi ɗin.
Ta ci ta koro shi, ta ce ai gida gidanta ne, wallahi shi ba 'ya'ya ba za su zauna ba. Yana kuka ya dawo da 'ya'ya.
To kin ga ke kuma
To wai dan Allah, to ya zan yi da yaran nan?
Tunda kin gwada ma kai su.
Tunda an wallahi an kai su, ta ce ita ba za ta karɓa, kuma ta wani ɓangaren ban ga laifinta ba, da sanda take tafiya.
Gaskiya
Ba ta da lafiya. Sannan kuma ƙannensa duk kowace a gidan aure take. Kin ga ba wanda zai yarda a yanzu.
A wannan zamanin.
To a gaskiya wannan ƙalu wannan tunda kin gani yanzu kamar na yi ja shekaru har 43, kin ga ai na girma, amma ƙananan zawarawa wallahi suna nan tili, wa'anda ga su nan 'ya'yan ne ko marayu ba su da gatar riƙewa, suna son auren an ƙi auren su.
Saboda yara. Kin ga dole sai sun riƙe su.
Saboda yaran kuma gashi malamai kullum ina yawan jin tashoshi daban-daban, kullum za a kira malamai su dinga magana cewa a aure 'ya'ya mace da 'ya'ya lada ne.
Kuma ba sa riƙe
To dan Allah malamai ku soma, wallahi idan malami ɗaya ɗaya wallahi sai 'yan gari sun goma.
Aku ayi koyi ke.
A yi koyi tunda da su ake yin koyi. Ni ban damu da kaina ba, amma ina tausaya masu zuwa su neman kuka, suna son aure an ƙi a aure su. To dan Allah ya za a yi?
Kuma sai dai su ta yawo dai ga su nan.
Sai ta yawo. Wacce Allah Ubangiji isa ya tsare za ta iya kama kanta ta kama kanta, wacce Allah isa ba za ta iya ba ta je ta yi ta abin da bai dace ba, tunda tana son auren kuma an ƙi aurenta saboda 'ya'ya. Kuma ba haka aka yi a zamanin sahabbai da shugaba sallallahu alaihi wasallama ba.
Ko kuma kiga an zo malama sallallahu alaihi wasallam, kiga an zo mutum ya zo rimi rimi ya ji zancen sai ya ce zai yi. Da an fara lib lib sai kiga ya ƙara wargazo ta.
Bayan wannan ina cikin wannan rayuwa ta wahala yanzu wacce nake ciki, amma alhamdulillah din da yawon talla ai rayuwa ce, wata ran ba zan yi ba.
Haka ne.
Daga biyan kuɗin haya ga ciyarwa ga ba wanda zai ɗau sile 5 izo ice har haya ta gagare ni. Sai wasu ɗalibai na ne ma suka haɗa mun na wannan karan suka biya.
Kamar yadda kika gaya mana.
To a taƙaice ana nan dai, to sai Allah ya haɗa ni da malamar da nake cikin makarantar ta yanzu. Yanzu na samu abin da nake so, na mai da hankali ina gyaran Alƙur'ani na tartila, ina yin karatu, ina zuwa makaranta kullum tun ƙarfe 9 har zuwa ƙarfe 11 muna karatu da karatun littattafai. Alhamdulillah na sauke hijabin malinta na sa na ɗalibai, ina ta karatu ina jin daɗi. Kuma idan na dawo gida na kula da yarana in fita talla. To ana cikin haka sai Allah subhanahu wataala isa wani ije gurin wani, shi ma fitaccen mai shiga gidajen rediyo ne, malami ne, a ba dai sai na faɗi inda yake ba.
Ba sai kin faɗa ba dai.
Sai ije sai isame shi, da isame shi ice to matansa huɗu, to amma shi a ra'ayinsa kawai yana son ya zauna da mace huɗu ne, amma da Allah yana so wacce zai aura baya son yarinya saboda yana da manyan 'ya'ya, kowace fati ɗinta daban, nan mace biyu nan mace biyu. To wannan mace da ta fita yana so ya cike gurbinta, shi ra'ayinsa na mace huɗu, amma dan Allah a samo masa wacce tafi shekara 40, 2 zuwa 3, shi haka yake so. Shi kuma wannan malamin sai ije wannan malama da muke tare da ita yanzu wacce nake a makarantar da ana zuwa, wallahi ni ina gida ma ranar ban zo makaranta ba, ina aikin magunguna. Kawai sai aka zo sai aka ce ai gashi i faɗa, ni ba na nan. Kawai da ɗalibai da malamai sai aka dinga malama wance, malama wance ita ta dace da abin da ita, tunda ya faɗi wasu qualities aka na mace da ike so.
Haka.
Ni ba na nan. Kawai sai aka bawa shi wannan malamin lamba ta, shi kuma sai i bashi. Shi malamin sai i kira na ya ce ni ne wani, amma za a kira ki. Katsam ina kuma makarantar islamiyya, tunda akwai ta islamiyya da muke da yamma. Ina cikin ɗalibai sai na ji kira, sai na ce ina ma. Lokacin da na tashi ya kira na sai na ce waye? Sai ya ce wa kaza, min da yawancan bayani. Sai na ce to a gaskiya ni yanzu a garin nan a inda nake ana gani na da mutunci da daraja, kai haƙuri. Darakta ne fa guda a zamanin gwamnatin da ta wuce. Darakta ne guda, in na faɗi sunansa kowa ya san shi, amma ba zan faɗa ba.
A to dama ai doka ne.
Shikenan sai Shikenan sai ice to ya kike so? Na ce a wace unguwar kake?
Ka faɗa mu in tura yan uwana su je su fara bincike a kanka. In an ga ya dace ka zo guri na, an ganka da ni ba matsala sai ka zo, amma in bai dace ba ba za ka zo inda nake ba.
Mm.
Gudun kin ga bata wa kai suna, ga na aure aure da ake zagin ka ana malama ta ki zaman aure ta ki, kuma a zo a ga wani wanda bai dace ba, kin ga zagi ya zama hawan hawa, masu nema sun samu.
Gaskiya. Gaskiya. Mm.
Sai na ji a hankali ya ce dama da irin wa'annan matan.
Mm.
To shi na dandanan sai itoro text, duk da dai karama waya nake da ita na duba. To yana yi sai na gama ashe unguwar gidan wan mahaifina ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Dandanan sai na kira wani cousins ɗina wana, sai na gaya masa, sai na ce ka ice kai ai wane ne, waye bai san shi ba, ba sai ciniki ya faɗa ba.
Mm.
Aka daga gaga an gaya miki ice zai zo.
To.
To gidan da nake na gyaggyara ne komai, ya zo sai da imin waya na tafi taro shi.
Mm.
Iya ɗaga waya sai ice na maganki. Kin ka ba bai san ni ba, sai ice na magano ki, ke ce mai kaza mai, wallahi bai taɓa, amma wai gani na kawai ya san ma wai ni ce.
Mm. Mm.
Shikenan sai ni maza na shigo gida. A taƙaice dai aka shirya magana, sai da aka ce saura sati ɗaya.
Kuma kowa ya ga kowa, kowa ya mai.
Kowa ya ga ya amanta da ni, na amanta da shi, duk na gaya masa gaskiya ni gashi na da gajeren gata, ya ɗauki nauyin cewa zai mun kayan ko abin da kika sani dai ya ɗauki nauyi, har ma ya fara yin wasu, ya fara gyara inda za mu zauna.
Mm.
To shikenan sai ke to mai gyaran amare kuma za ta yi aure, ya kike tsammani?
Gaskiya.
Sai fa na shiga aiki. Kin ganni kuwa?
Mm.
Ɗas ko ina ya sha gyara. Aka sa rana sati 2 a ta gaga gaga gaga, saura kwana 6 aure.
Aure.
An gama, malamin mu ta sa malamai sun yi hijabai, ɗalibai sun yi, an sa ranar walima, an shirya, an yi komai, ina ta gyara duk yan uwa an gama faɗa, mun aminta da juna. Kawai sai ran da izo ana yi saura kwana 6 sai ya ce min yanzu a ce Allah sake jarraba ki, iya zaki, tunda ni bana ɓoye, na gaya miki rayuwata ga wanda izo zai aure ni.
Mm. Mm.
Sai na ce sai dai na kasa bashi amsa, sai gaba na ya faɗi.
Mm.
Sai na ɗan haɗiye, sai na ce to daga ba to ƙwaya zan yi in Allah ne ya jarabce ni? Sai ya ce to usulin waccan matar tasa da ta fita ita ce ta ebo yan uwanta da waliyanta suka zo gurin mahaifiyarta, sun ba shi haƙuri, ta bai mahaifiyarsa haƙuri, wancan ta hudun da ta fita ta tuba, ba za ta ƙara ba, tana so ta da ɗakinta.
Mm.
Me ya ja haka ne?
Kai, kuma gashi dama uku ne.
Kuma dama can uku ne, gurbinta da a ciki.
Gurbin ɗaya. Mm.
To a lokacin shi dai sai nuna mahaifiyar cewa shi dai lalle ne yake so gaga gaga. Ita kuma mahaifiya ta ce inda ita ta haife shi dole ya mai da wancan. Kin ga baki na dai bata san ni ba, bata san wace ce ni ba, ba zan ce ta ƙi ni ba.
Gaskiya.
Ita dai tana ganin mutum ya zo mata sama da 10 akan neman alfarma ta ɗanta, kuma a ce ɗanta ɗan kuma ɗanta ya ƙi bin alfarmarta.
Kuma tunda dama an yi, kuma an yi zama. Suna da 'ya'ya?
To shi kenan bata taɓa haihuwa da shi ba.
Mm.
Tun ɗan samu shekaru ma 8 amma bata haihu ba, amma da sauran matansa suna da 'ya'ya. To shikenan sai yake gaya min kinji kinji, sai na ce a gaskiya ni da kake gani na wallahi ba abin da zan amfane ka da shi illa wani ɗan jin daɗi ne ƙalilan na rayuwar duniya. Na ce amma ka tuna mahaifiyar nan ta duk wani abu da ka zama ita ce sila. Na ce kuma kana ɗaya daga cikin inda aka samu labari mai mata biyayya. Bai kamata a ce saboda ni ka bijirewa umarninta ba. Ni dai in har da gaske kana ƙaunata, wallahi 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 na sarayar da ƙaunar da nake maka.
Kai.
Ka je kai wa mahaifiyarka biyayya, ka mai da matarka.
Kai haƙuri.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Na haƙura a lokacin gardani, ba kuka ba wani jin fargaba.
Mm.
Wallahi shekararsa 52 amma hawaye yake. Muka rabu da shi bayan na gama aiki, na gama komai.
Kai.
Na zo zan kwanta. To a sannan ne fa na yi kukan da ba wanda ya rarrashe ni sai Allah.
Ki haƙuri, haƙuri.
Na yi kuka,
Ni yanzu ina rarrashin ki, yi haƙuri. Yi haƙuri.
na gode wa Allah.
Mm.
To tun daga kan dai wannan darakta
Mm.
har yanzu dai
To ai yi haƙuri, yi haƙuri.
bata sake sani ba wanda izo dai iga yaran ko kuma wanda izo iga yara zai ce a'a, ko kuma su ce sun yadda.
Mm.
To kuma kana tsoron mutum ice wanda izo ice ya yarda shi kuma matansa biyu ga 'ya'yansa, wai zai cakuɗa mu tare gida ɗaya da yara. Kin san ba za a zauna lafiya ba.
Mm.
Ko ni ban gayyato ɓacin rai ba, 'ya'ya za su haɗu a ce an auro na ana faɗa.
Mm.
Shi ma kuma sai na ce masa da ya taimaka ni iban ma ko a gidan hayar da nake ne mu ci gaba da rayuwa.
Mm. Ya rinƙa zuwa kenan.
Ya dinga zuwa. Sai ice shi wai ai ba zai rabu da 'ya'yansa ba.
Mm.
Nace gaskiya ni ba zan shiga cikin kishiyoyi biyu da 'ya'ya ga yara ba. To ganawa to
Ga naki yara. Eh, dama kamata a ce duk wanda zai wannan ɗin Ki inda ko ɓangaren ki daban ko kuma kina gidan inda kike kama miki.
To wai a lokacin sai cewa wai ciyar da kanki da 'ya'yan naki ne bata ishe ki ba.
Ya ce?
Eh, da wannan ciyar da 'ya'yan da kike da wannan, ke dai bai kamata a ce kamar ki kina zaune ba aure ba, amma duk sanda kika shirya za ki zo ki ɗebi 'ya'yanki ki kai su inda duk za ki kai su, to ni ina shirye, ina nan ina jiran ki.
Ya ce shi na ƙarshen.
To ni tun daga sannan ma har yanzu gaskiya ban sake kula kowa ba.
Mm.
Allah ya sani ban sake kula kowa ba. Ina nan dai ina rayuwa ta a gidan haya, ina makaranta, ina sai da magunguna, ina yin dai duk abin da Allah Subhanahu wa ta'ala isa zan yi.
Mm.
Amma kuma kin ga dai har a yanzu ni ina da burin Allah Subhanahu wa ta'ala idan ya tashi bani miji ya ban mai ilimi, ko da ko ba zai bar ni in karatu ba ban damu ba. Ni haka Allah ya sa nake da wannan son.
Ki dai kawai so kike wanda zai riƙe ki da 'ya'ya.
Yauwa, da 'ya'ya kuma mai ilimi gaskiya, komai kuɗinsa ne in ba shi da ilimi.
Mm.
Na ji tsoron auren aikin ga jahili ko ban je makaranta ba.
Mm.
Idan kuma Allah bai rubuta min kaman zan samu hakan ba, to ina roƙon Allah a cikin sana'ata Allah ya ƙara bani ƙarfin gwiwa biyan haya da ciyarwa, kada kuma har rayuwa ta zo a kore kama kamar yadda aka so a yi min bara a kore ni. Ina roƙon Allah kada Allah ya ƙaddara min wannan rayuwa, kuma na bawa zawarawa haƙuri ƙanana saboda zawarci yana da ɗaci.
Mm. Ki haƙuri.
Ina roƙon Allah isa wannan abu da yake faruwa a kaina, duk da dai ina daɗa faɗa cewa na gode Allah da duk ɗana.
Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Yanzu 'ya'yan nan na guda takwas za a ce wance ƴar wane, wane ɗan wane, to alhamdulillah. Kuma na haɗa 'ya'yana a gari ɗaya, sai dai mabambantan unguwa, ban taɓa tsallaka garin da aka haife ni ba, duk a gari na suke. Na gode Allah tunda sun kai matsayin ma su zo su ganni su gaishe ni, to alhamdulillah.
Ki haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Sannan kuma daga ƙarshe don Allah iyaye, idan kun san ba za ku bar ɗanku ya abu ba tun farko kafin abin ya shiga ransa ku dinga ƙoƙarin hana shi.
Mm.
Kamar ƴarki ce tana karatu tana da burin ta zama kamar ni da nake burin zama barista da Allah ya yi. Tun farko da an san ba za a bar ni ma in ci gaba da ba za a bar ni ma in zana jarraba fita daga primary ba tun farko, bari in samu har takarduna in sa rai. Idan ƴarki tana da wannan burin, in kun ga yadda zamani ya canja ba za ku iya ba, to da Allah ku dinga haƙurƙurtar da su tun kafin abin ya shiga jikinsu, saboda abu ne mai ƙuna yana zama a rai.
Mm. Mm.
Tun daga ni dai yau shekara 31 abu yana ta juyi a cikin zuciyata tun ina ai shekara 14, ga shi ina kai shekara 43 dai, daga nan in faɗa nan, daga nan yi nan.
Mm.
To don Allah kuma maza, da Allah a dinga riƙe mata da daraja, mata kuma ku dinga sanin in kun samu miji ku dinga amfani da damar ku da Allah. Maza in kun samu mace ta gari ku riƙe ta amana, mata in kun samu miji na gari ku riƙe shi amana, a zauna lafiya kuma don Allah.
Yanzu a wannan yanayin rayuwa wani darasi kika ɗauka, wani abu ne ya fi baki tashin hankali darasin da kika ɗauka?
Darasin da na ɗauka a rayuwa shine gwagwarmayar nan da ta same ni, da wata ta samu ya za ta yi. Ni ba yaban kai ba, Allah ya ce bala ta zauku anfusakum, kada ku tsarkake kawunan ku, ba ina tsarkake kaina ba, ni ga ta kaɗaici na san yadda ike da ciwo da raɗaɗi da tayarwa da mutum ya dinga jin ba daɗi. Amma kuma darasin da na ɗauka kawai shine akwai mutumin da Allah yake jarabtarsa ya yi haƙuri, akwai kuma wanda ake jarraba shi baya haƙuri.
Mm. Mm. Mm.
Domin na ga iri-iri na masu shekaru kamar na da wanda ba su kai ba, ƙaddarar su tawa iri ɗaya ne, amma bambancin rayuwata da tasu kuma ya zo baki ɗaya ba. Saboda haka na ɗau darasi akan da mai iya ɗauka da wanda baya ɗauka, alhamdulillah. Sannan kuma don Allah duk wacce aka saki ƴarta ko ba ɗa ko da ɗa ɗaya ko da ɗa biyu, don Allah iyaye ku dinga haƙuri kuna riƙe su, domin iyayenmu na da in aka saki mace ko da ɗa 10 ne ba sa haya, amma yanzu duk inda kika shiga gida ɗaya gida biyu za ki ga yarinya da ɗa ɗaya da ɗa biyu tana haya.
Mm.
Biyu ita ce take fuffutuka, wata ki ga an zo an ɗauke ta a mota an fita an dawo da ita, wata kuma ki ganta tana suyar abu a bakin titi, wata tana saida abu a bakin titi.
Mm. Ha.
In kika yi magana sai ta ce miki ai iyayenta ne ba su da yanda za su yi dole. To gwanda ni ba alfahari ba, alhamdulillah yanzu ni uwa ce, alhamdulillah. Kuma ba wai dan ni wai ina tunanin wai na fi ƙarfin abu Na faɗa muku a baya ni darasin da na ɗauka a rayuwata, akwai wanda Allah yake jarabtarsa a rayuwa ya jure, akwai wanda Allah baya jarabtarsa ba. Amma dai har a ƙarshen magana, ƙalubale gare ku malamai da kuke kiran ƙala Allahu ƙala Rasulu, kuna cewa a auri mace a tausaya mata, amma ban taɓa ji an faɗa an ce malam wani ya auri mace da 'ya'ya kaza. Idan kuka yi haka mutanen gari za su dinga yi, a gurin ku ake ɗaukar darasi, mutanen gari za su dinga yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abinda aka ji daidai daga Allah ne, wanda aka ji daga kuskure kuma daga gare ni ne. Dama duk mutum mai kuskure ne. Allah Ubangiji ba mu kaddara wacce za mu iya jurewa. Amin. Assalamu alaikum.
To a masu sauraro, ƙarshen labarin kenan, sai a tara shiri na gaba.